الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده، وارزقنا التمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulunci da musulmi akan kafirci da kafirai, kuma ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimaka musulunci da musulmi da ni'iman da musu, maluma da sarakuna da attajirai ko kuma almajirai da sauran bayan Allah musulmi. Allah nuna mana gaskiya kuma ba mu ikon bin gaskiya, sannan Allah nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. To alhamdulillahi, Allah kama wannan rana ta Talata wacce ta yi daidai da 14 ga watan 8 hijiriya kenan, shekara 1414, wanda ya daidai da 25 ga watan 1 miladiya Annabi Isa alayhi salam 1994. Wanda za mu karanta da kuskure Allah gafarta mana, wanda za mu dace kuma ya ba mu ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Alhamdulillahi, nasihan tamu ta yau, wato za mu yi nasiha ne akan koyi da Yahudu maimakon, masha Allah, koyi da Yahudu a bar koyi da manzo alaihi salatu wassalam, wanda kuma wannan laifi ne babba. Sannan kuma za mu yi bayani a taƙaice kamar da muka alkawali a wancan sati akan muhimmancin taimakawa addinin Islama da kuma musulmi. To na farko dai, tabaraka ta'ala ya ce, Bismillahir rahmanir rahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kathira. Kafin mu fassara wannan aya, musulunci ya share mana hanya wacce za mu bi ta zuwa ga rahama. Shi yasa manzo alaihi salatu wassalam ya ce, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Ce in dai mutum ɗaya ne daga cikin al'umma na, to dukkan su masu shiga aljanna ne, sai dai wanda yake shiga daga cikin su. To wannan abin mamaki ne, ba ma aljanna ba, yanzu aka ce gidan sinima kyauta ake shiga, ai ba a samun wurin zama, da yake ma sabon Allah ne. Wani lokacin ma kuɗi ake biya, amma akan cika yi. Yasa za a yi mamaki a ce ga aljanna an ce a shiga, sannan a ce wani ba zai dai shiga bai ki shiga. Shi yasa sahabbai sun yi tambaya suka ce, wa man ya'ba ya Rasulullah? To shin waye zai ki shiga aljanna kuwa? Wanda kowa neman aljannan yake, fata yake shiga aljanna, to wa zai ce shi ba zai shiga aljanna ba? To ga dalili, ai ba zuwa za a yi lahira ba a ce ga aljanna kowa ya shiga, sannan wani ya zuke ce ba zai shiga ba. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce ga shigan da rashin shigan. Ce faman ata'ani dakhala aljanna, wanda ya da'a ga abin da na zo da shi, ya kuma yarda da shi, kuma ya aiki da shi, gidansa da wajensa, zahirinsa da batininsa, kaɗaitansa da cikin jama'ansa, cikin haske da duhunsa, To wannan zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba. Wanda kuma yake yarda da abin da na zo da shi, kin yarda da shi shine kin yin aiki da shi da wulaƙanta shi. Wanda ya saba wa Alqur'ani, ga abin da Allah ya ce Alqur'ani, ya ce bai yarda ba. Wanda ya saba wa hadisin manzo alaihi salatu wassalam, ga abin da manzo alaihi salatu wassalam ya ce, ya ce bai yarda ba, to wannan shi yake shiga aljanna. Ko da yana sallah, ko da yana azumi, ko da yana zakka, yana haji, bai shiga aljanna inda har matsawar rayuwarsa bata dace da Alkur'ani ba. Yasa tabaraka ta'ala ya aiko mana Alkur'ani domin ya zama hujja ga mai imani, ya kuma zamo a kafawa kafiri hujja da Alkur'anin a kai shi wuta. Shi za tabaraka ta'ala ya ce rusulan mubashirina wa munzirin la'alla yakuna lin-nasi hujjatun ba'da rusuli. Tabaraka ta'ala ce dalilin aiko manzanni tun daga Adam har zuwa manzo alaihi salatu wassalam, suna bushara, suna faranta rayukan waɗanda suka yi imani, suka yarda da abin da suka zo da su, suna kuma yin gargaɗi da tsawatarwa ga waɗanda suka ki yarda da abin da suka zo da su. Tabaraka ta'ala ce dalilin aiko su kuwa domin kada a wayi gari ran tashin kiyama a tashi mutane a ce za a kai su wuta, sai ya Allah, menene dalili? Ai mu ba mu san inda za mu bauta ma ba, baka kuma turo wanda zai karantar da mu ba. Kaga mutane sun samu hujja ga Allah. Allah ce ya aiko manzanni ne domin yanke hujja ga kafiri. To in ko an aiko manzo alaihi salatu wasalam ƙarshen zamani, aike na ƙarshe, manzo na ƙarshe wanda zai hada duk duniya gaba ɗaya da aikensa, to kaga an gama da tun daga zamanin da manzo alaihi salatu wasalam ya zama manzo har tashin kiyama. Duk mutumin da ya rayu a wannan tsakani an gama da shi. Imma ya dace ya yarda fa ni'ima, imma ko bai yarda ba, ba da dalili. Tabaraka ta'ala da bibita annabinsa akan sauran bayi domin mu iya fahimtar darajar da Allah ya wa mutum, mu kuma iya fahimtar darajar da Allah ya wa Alkur'ani, mu kuma fahimci darajar da Allah ya wa musulunci. A duk bayin Allah gaba ɗaya babu mai matsayin mutum, mai daraja irin ta mutum babu. A duk addinai gaba ɗaya babu wani addini kamar musulunci, babu. Littattafan da Allah ya aiko manzanninsa da su babu kamar Alkur'ani. To wani abubuwa guda uku gaba ɗaya suna tattare da mu. Manzo alaihi salatu wasalam shine manzon ƙarshe, Alkur'ani shine littafin ƙarshe. Yasa duk wani mai wani addini, in ma yana bin Annabi Musa ne, yana bin Annabi Isa ne, aikowar manzo alaihi salatu wasalam ya yanke uzurinsa ga bin wani annabi in bai bi annabi ba. Domin wa'annan addinan gaba ɗaya da littattafansu gaba ɗaya, duk Qur'ani ya haɗe su gaba ɗaya. Yasa in ban manta ba, darajar Qur'ani yasa Allah ya kiyaye Alqur'ani. Kaga tunda an kiyaye mana littafin mu, mu ma an kiyaye mu kenan, mu masu littafin. In ba za a iya bata Alqur'ani ba, kamata a ce ba za a iya bata musulmi ba. Abin da muke son mu fahimta kenan. Shi yasa Allah ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun wa ta'a mushrikun. Dalili, Allah ce ya aiko manzonsa da fitila. Inda ana kan kafirci ne ko cikin kafirci ana shirka ne ko kuma wasu sabon Allah, ba san abin da ake ba ne ko ba san gaskiya ba ne, me za mu kama, ina za mu nufa? To Allah ya aiko Alkur'ani, shi ya aiko manzo alaihi salatu wasalam da shari'a. Duk inda aka buɗe Alkur'ani shikenan, da an karanta an gama. Wanda bai da rabo shi kawai ba zai yadda ba. Allah ce kuma da addini na gaskiya, kuma addini nan na cikin Alkur'anin ne. Wannan shiryan nan da Allah ya aiko manzo alaihi salatu wasalam da shi, to da wannan shiryan kuma shari'ar musulunci, kuma musulunci na cikin Alkur'anin ne. Shi sa wata aya tabaraka ta'ala ce shahru ramadana allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinati min al-huda wal furqan. Wannan Allah na nuna mana falalan watan azumi ne da darajar watar.
Wannan Allah na nuna mana matsayin darajar watan ne. Abin da za na kawo wannan akwai dalili, ba nan zan koma ba don ba maganar azumi muke yi ba. Tabaraka ta'ala ce ya saukar da Alqur'ani a cikin watan Ramadana daga Baitul Ma'mur, sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya. Tabaraka ta'ala ce hudan linnasi, Qur'anin nan shiriya ne ga mutane. Duk mutum gaba ɗaya Qur'ani na shirye da shi. Ba a cewa a'a, kafiri ba Qur'ani ba zai shirye da shi ba, kowa Qur'ani na shirye da shi. Wa bayyinati min al-huda, kuma Qur'anin nan na kunshe da bayanonin shiriya. Musulunci shiriyar kenan. Qur'ani kuma na kunshe da bayanin musulunci. Babu wani abin da yake wajen Alqur'ani. Wal furqan yufarriqu bayna al-haqq wal batil. Qur'ani kuma abin rarrabewa ne tsakanin gaskiya da ƙarya. Da an karanta Qur'ani kowa zai gane matsayinsa. Shi tabaraka ta'ala ce ya aiko manzonsa da shari'a da addini na gaskiya, wanda duk mutumin da bi tsarin addinin nan shine rayayye, kuma shine na kware, kuma shine mai hankali. Allah ce dama kafin zuwa musulunci akwai wasu addinai, sannan bayan musulunci ya bayyana ma za a sake samun wasu kuma addinan, wasu da sunan musulunci, wasu ma da wasu suna daban. Shi yasa Allah ce li yuzhirahu ala dini kulli. Allah ce don ya ɗaukaka addinin musulunci akan dukkan addinan duniya gaba ɗaya. Kaga in Allah zai ɗaukaka musulunci akan duk addinai, to ya matsayin musulmi da sauran masu addinai? Kaga zai ɗaukaka musulmi kenan akan kafiri. Li yuzhira al-islam ala al-kufr wa yuzhira al-muslim ala al-kafir. Allah zai ɗaukaka musulmi akan kafiri, ya ɗaukaka musulunci akan kafirci, in ji Allah da kansa. Walau kariha al-kafirun. Allah ce ko da kafirai sun ki, suka ce ba su yadda ba, sai sun yanda za su yi su danne musulmi da musulunci, Allah ce kara suke yi, amma bisharat she musulmi sun san addinin su. Walau kariha al-kafirun. Allah ce ko da kafirai sun ki cewa tilas sai sun danne musulmi da musulunci, Allah ce ba su isa ba in musulmi sun yi riko da addinin su. Iza tabaraka ta'ala ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Tabaraka ta'ala ce ku musulmi, duk musulmi mai sunan musulunci, tun daga ranar da mutum ya balaga zuwa ran da zai mutu, to rayuwarsa gaba ɗaya tilas ya kwaikwayi rayuwar manzo alaihi salatu wassalam. Kowa matsayinka musulmi, haka matan musulmi za su kwaikwayi rayuwar matan annabi alaihi salatu wassalam. Laqad kana, lalle hakika, kana lakum, ya kasance ga ku musulmi, uswatun hasana, afwan, fi rasulillahi uswatun hasana, a cikin rayuwar annabi da dabi'unsa da halayensa wajibi ne ku kwaikwaye shi, matsayin ku musulmin ne na gaskiya. Amma da yake za a karanta ba kowa zai amince ba, ko kuma ba kowa zai yarda ba. Shi Allah ce liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Kaga ba dole in dai ko kana kwaɗayin gamuwanka da Allah ran tashin kiyama, ka gamu da Allah lafiya lau. Yawma la yanfa'u al-malu wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim wa udlifat al-janna lil muttaqin wa barzat al-jahim lil qawin. Ranan da kuɗi ba maganan su ma ba su taso ba. Amfanin su lokacin da aka baka su a duniya, in ka amfani kanka da su, taimakon musulmi da musulunci, alhamdulillah ka tsira. Ba a maganan su, balantana kuma yaya wanda ya je wa Allah da kubutaccen zuciya shi ya tsira. Shi za Allah tabaraka ta'ala ce ba kowa zai kwaikwayi rayuwar annabi a rayuwarsa ba, shi mai kaunan gamuwa da Allah ran tashin kiyama da rahama. Wa zakara Allah kasira, kuma yana tunawa da Allah tunawa mai yawa. Ya za mu gane abu ɗaya, koyi da manzo alaihi salatu wasalam farko a wurin shugabanci, wanda daga shugabanci abubuwa suke lalacewa gaba ɗaya. Kisa wajibi ne in za a zabi shugaba, matsayin mu mu musulmi, to mu bi tsarin musulunci. In mu bi tsarin musulunci, to insha Allah za mu samu nasara nan gaba kaɗan. Duk wata wahala da za mu sha, ƙarshe dai natija mu ne da nasara. Domin tabaraka ta'ala hikimominsa ba wanda kuke ganin shi ya cancanta zama shugaba Allah ke zaba ba, a'a. Shi za da'ima shi mai imani abin da Allah ya shi kenan. Shi za duk mai imani zai wani abu shi ne mai zabi ga Allah, Allah zaba masa alkhairi. Shi za in Allah zabi mutum ya zama shugaba, to wajibi ne musulmi su masa da'a.
Amma su wa za su zabe shi? Ku musulmi za ku zabi ɗaya daga cikin ku wanda Allah kaddara shi ne zababben, amma ya zama na ƙwarai. Ba lallai ne sai wanda ya fi kowa dadewa a gari ko a unguwa shi zai zama shugaba ba. Ba lallai ne dan sarki shi zai zama shugaba ba. A'a, ana son shugaba na farko ya zama adili, mai gaskiya, mai haƙuri, mai juriya. To in wannan tsari ake bi a zabo shugaba, manzo alaihi salatu wasalam, mu dubi matsayinsa, irin wahalar da ya sha, haƙurinsa da adalcinsa ya sa ya ci nasara. Idan Allah ce mu kwaikwayi manzo alaihi salatu wasalam. To yanzu ba haka muke ba. In mutum na da gata ko bai cancanta ba, shi za a zaba. To gaba ɗaya abubuwa sun lalace kenan. Hatta sallah ma ba za ta yiwu ba. A zabi mutum domin ya yi wasu digirori da dama, ko kuma gashi nan yana da wasu hanyoyi, ko kuma an san shi, ya zama shugaba a wani guri, ko musulmi ne, shikenan ba addini a wurin. Kuma musulmin da zai zama shugaba a musulmi ko a musulmi da kafirai a wani guri, lokacin sallah yayi ba zai iya taso ya zo ya sallah da musulmi ba, ya rushe addini ai. Domin matsayinsa musulmi, matsayinsa shugaba, zai fito a yi sallah da shi, zai jawo hankalin wasu kafirai su musulunta. Amma rashin fahimta na sa wasu su ɗauka shi ya fito ma ya sallah ma kamar kaskantar da kansa ne, ko ya bari sai in ya zo gida, ko ya shige ofisinsa shi kadai ya sallah. Wanda ga darakto ko kuma mabiyin darakto ko chairman, shi ba a gan shi ya yi sallah ba, kuma musulmi sunansa, ma'aikatansa ƙanana wanda suke kasa da shi su ma musulmi sunansu, ga kuma kafirai tattare da musulmin a ma'aikatan, ga shi shugaba na koli bai sallah ba masalan, ko kuma bai son a yi da shi, bai ma son a ga yayi. Sai ga ƙanana na kasa da shi, lokacin sallah yayi suka tashi da su yi sallah, me kake tsammani a wurin kafiran? Sai su ga cewa waɗannan mafitina ne, na ɗaya kenan. Na biyu, masu wasa da aiki ne, domin in sallah ne ai wancan ma musulmi ne kuma shi babba. Ka san a kafirai ma babba shine babba, ka san babba shine babba ko ta yashi babba yayi daidai bai daidai shine babba. To su ma sukan ɗauka musulmi ma haka ne, sukan manta cewa ba kowane babban ba ne a musulunci ya fahimci addininsa ba. Sai in ba an yi da gaske ba, ƙananan ko a musu sharri, in ba su da ƙarfin imani su daina sallah, sai in sun zo gida su tattara su yi, ko kuma a'a su bar aikin. To me faru kenan? Ra'asul qaum sayyidul qaum khadimuhum. Shugaban mutane shi ke aiki akan mutane, shi ne ke yi musu aiki, komai shi zai fara yi, khasatan musamman ga addini. Yasa in shugaba na wurin aiki musulmi, lokacin sallah yayi ƙarfe 1 zuwa da kwata masalan, sai ɗau buta, ga min wanda ba zai ɗau butan ba. Ako bai don Allah ba don oga. Sarkin garin Annabi Yunus bayan ya tafi ya dawo, da sarkin ya musulunta ya gane gaskiya, ai tilas kowa ya musulunta a garin. Shi Allah tabaraka ta'ala ce duk annabawan da Allah ya aiko, babu annabin da ya nasara irin na Nuhu, irin na Yunus afwan. Babu annabin da ya samu ko manzon da ya samu mutane daga gaba da suka yi imani shi Annabi Yunus kadai. Domin da Allah taimake shi, shi sarki ya yarda, waziri ya yarda, mataimaka suka yarda. To kai ka ce baka yarda ba man.
Allahu Akbar.
Gaba da garin kowa sai musulunta. To sai mu muka waye gari rashin fahimtar addini, rashin koyi da manzo alaihi salatu wasalam, mukan dubi matsayi ne a zabi shugaba, shi ya rusa kansa, ya rusa musulunci da musulmi. Kuma tabaraka ta'ala ta inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Da chairman da director da wane ne da masinja daidai suke a wurin musulunci. Inda a wurin musulunci ne babu fifiko, ba mamaki chairman na can sama a cikin air condition, ga wannan masinja kasa yake shi da kare misali, ko yana gadi, yana da imani a wurin Allah ya fi chairman. Inna akramakum indallahi atkakum. Amma a nan duniya zahiri kan chairman shi babba, amma a wurin Allah shi wannan mai yagaggen rigan nan dai da aka wulaƙanta shi, inda yana da imani to shi babba. Na ɗaya kenan, ya wajibi ne mu gyara wannan. In ba mu fahimci addini ba, ta nan muke rusa addinin mu. Abin mamaki, shi kafiri ko a ina yake ƙoƙari ke bayyana kafircinsa, shi yana yi. Amma da rashin fahimtar musulunci, sai ga shugaba na musulmi bai ma son a ce ma yayi sallah. Kaji wani ma wani ya riƙe addini ma wani za ce masa shi fanatic ne, fanatic ne ko kuma fundamentalist ko mai gadari suna irin na Yahudawa. Yana gudun a ce masa mai addini ne. To a ce maka me? Dole ne addini biyu ne, in ba musulunci ba to shi kishiyar musulunci kafirci kenan.
Babu na uku. Duk wani kame-kame, wani Kirista, wani Bayahude, wani Bamajushe, wani Bamushriki, duk da kafiran ne. Abu da biyu ne, in ba musulunci ba kafirci. Na farko kenan, na shi ne na farko. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Yasa muna kira ga shugabanninmu, musamman ma'aikata, su kwaikwayi manzo alaihi salatu wasalam. In lokacin sallah yayi, su sa a kira sallah. Me zai fi sha'awa a ce shugaba ne musulmi, lokacin sallah yayi ya tashi ya sa wani ya kira sallah, da ya burge. Za ka ga mamaki a idon kafirai. Wallahi zai ba da sha'awa, zai zama abin koyi, ko za su musuluncin da gaske yake. Abin da sa musulmi suke shan wahala da'iman, masu kishin addinin talakawa ne. Dalili kenan kaga ana shan fama da musulmi a ko ina a duniya. Yas'a laha adnahum. Masu son a sai da sunna talakawa ne, masu yawa a yi hijabi talakawa ne, masu son a yi asibiti na musulmi talakawa ne, masu son a aure da yawa talakawa ne, masu son a tsare mata talakawa ne. Amma ainihin manya-manyan sun yi muwafaka da kafirai a can. Dole waɗannan su sha wahala. Iza tabaraka wa ta'ala ke cewa wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wallazina amanu ma'a mata nasrullah. Wannan dole ne da'iman, tun daga zamanin manzanni har tashin kiyama ba a gushewa, kullum haka ake. In babba ya fahimci addini dole a yarda, amma ƙarami ya fahimta ya sha wahala. Yasa wajibi ne shugabanninmu su yi ƙoƙarin koyon addini musulunci, su fahimci musulunci, su taimaka wa musulunci. In sun fahimci wannan musulunci to an huta. In ba manta ba, constitution ƙasar nan ya baiwa kowane mai addini ya yi daman addininsa. In mutum ce zai bauta wa fitilan nan, an yadda. In mutum ce zai bauta wa mota, an yadda. In mutum ce zai bauta wa farji, an yadda. In mutum ce zai bauta wa dutse, an yadda. Duk abin da za ka yi an yadda, wai a zauna lafiya ko? Wai duk mai addini a bashi yancinsa. A wurin Allah dai ba haka ba ne, amma wai a zauna lafiya, an yadda kowa ya addininsa. To shin an ce ai addini babu sharuɗa ga addini? Kowane mai addini bai da sharuɗa akan addininsa? To mu me yasa mu addinin mu da aka yarda mu yi shi zama wani suna? An yarda mu yi sallah ne kawai ko? Ko kuma sallah kaɗai ne musulunci? An yarda kowane mai addini ya addininsa, to ya za a toye wani hakkinsa? A shiga rashin fahimtar shugabanni ya kamar wannan, wa ja'alu a'izzata ahliha azillan nan kenan. Ya sallan mu ne kawai addinin mu, bayan rayuwa gaba da addini ne na musulmi? To tunda muna da yanci, an yadda kowa addinin sa, ga abin da addini mai kunsa, mu abin mu yi mana family planning banda musulmi mana. Duk mai shirme je ta yi, amma family planning banda musulmi, don babu shi addini. Addini mu kishiyar family planning ne. Family planning na hana haihuwa, addinin kuma ta yi mu aure mu hayyafa. Tazawwaju wa tawalladu fa inni ukathir bikum yawmal umama yawmal qiyamah. Mu addini mu Allah ce mu auri biyu, uku, huɗu. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce mu yawaita aure, mu yawaita haihuwa, domin al'umma su fi dukkan annabawa al'umma ran tashin kiyama. She family planning aka ce mu family planning, mu musulmi kaga da sai mu ce banda mu. Duk musulmi da fahimci addini banda shi. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Ya zame kamata a yi, ya kamata a samu likitoci biyu ko uku kenan. A samu likita musulmi wanda ya fahimci addini, don kada a kai musulma wurin kafiri ya yi mata alluran family planning a hikimance. Ko ba shi ba ne? Ba ana yi ba. Ana zuwa ƙauyuka ana sayarwa mata maganin family planning a naira naira, sile 5 5, abin naira 10 10, wadda sharri. Ya kamata banda mu. Sai mata su fita su yawo banda musulmi, mu addinin bai yarda ba. Wa qarna fi buyutikum wala tabarrajna tabarruj jahiliyatil ula. Yasa in an ce mata su fita su je office, su fita su je su yawo, su fita tsirara, su je kamfe, su zo gidajen rediyo, jaridu, talabijin, banda da musulmi. Mu addini bai yarda ba, yasa banda matan mu. Ko kuma ya za a yi da mu, dole ne mu fito da su. To wanda bai fahimci addini ba shi zai ce ma an masa. Ya zo ko wani gwamna, ko wani shugaba, ko wani minista, ko wani sakatare, ko wani babba, ko wani mai kuɗi, in bai fahimci addini ba, kai ma mai cewa matanka ta zauna ma shi ma shi jaushinka. Yaushe za mu ci nasara? Laqad kana li wa laka wa laha wa lahum wa lahum wa lakum uswatun fi rasulullah, uswatun hasana. Da ni da kai da ita da ku da su da mu duk, Allah ya ce kowa ya shiga. Kana lakum fi rasulullah uswatun hasana, amma liman kana yarju Allah wal yawmil akhir.
Wanda ke kaunan gamuwa da Allah ran tashin kiyama, rayuwarsa ta dace da rayuwar manzo alaihi salatu wasalam. Rayuwar manzo alaihi salatu wasalam ya take? Baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa, adalci, gaskiya, taimako, rashin girman kai, rashin ke da sauransu. Yaushe za a ce wa musulmi salamu alaikum, ya yi shiru, shi babba ne, ya fi ƙarfin ya ansa sallama. Wani gama sallama sha dube ka da kyau, ka dace ya ansa, sannan ya ansa. Mu dubi wannan. Annasu bayna yaday Allah sawasiya, inna akramakum indallahi atqakum. Babu mai ido hudu, ko akwai? Ya zama dodo kuma. Babu mai hannu hudu, babu mai kafa uku, babu mai kai biyu. Mu dubi wannan da kyau, hikima ce ta Allah. Afara'aytum ma tumnun, a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Shi sa da mai kuɗi da mai mulki da malami da almajiri da talaka, wurin Allah duk ɗaya ne, mutane ne, bayinsa ne. In ya ba wani ilimi, jarrabawa ce. In ya baka kuɗi, jarrabawa ce. In ya baka mulki, jarrabawa ce. Mai dai girma a wurin Allah mai tsoron Allah. Amma wani an ce salamu alaikum, akhazatu al-izza, shi babba ne. Wannan mai yagage riga shi ne an samu sallama. Wallahi wani sai kalle ka, sai ya ga ka dace, ya ce wa alaikum salam. Wani ma in ya ga ce daga ma hannu hagu. Jahilci kashi uku ne, wani shi bai ma iya sallama ba kwata-kwata, kowa ma bai iya ba. In ka mai sallama, in babba ne ya daga ma hannun dama, dan uwansa kenan babba. Amma in talaka ne, ya ku bayi, hannun hagu. Wanda kuma na yahudanci ne. Manzo alaihi salatu wasallam ya hani musulmi da yin komi da hannun hagu, abin da shafi ta'azim na girmamawa, cin abinci, shan ruwa, gaisuwa, ɗaukan abu, badawa, mikawa, duk an hana da hannun hagu. Amma mu dubi tsarin Yahudu. Ashe ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Shi sa ya kamata mu musulmi mu san menene addinin mu ne. Ba mu fa san addinin mu ba tukuna. Shi sa sai ga musulmi in ana fatan a samu yancin addinin musulunci, shi ƙoƙari yake ma ya ture shi, an masa masa, an tsananta. Domin yana ganin ba zai sha giya ba, ba za a bar shi ya zina ba, ba zai je ya caca ba, bai kuma san an taimake shi ba ne. In ka sha giya, amma za mai annabi ya ce, "Man sharibal khamra lam yashrabuha fil akhirah."
Allahu Akbar.
Wanda ya sha giya a duniya, in bai tuba ba, lahira bai shan giya. To me yake nufi? Bai shiga aljanna. Bai yiwa ka shiga aljanna ce da wan, da wan, da wan, ban da wannan. Babu, duk abin da ke aljanna naka ne. In ka ce baka shan giya aljanna, baka shiga aljanna. Sai ka ce to a hana shan giya, musulunci ya hana. Ya ce kai, ai sun hana jin daɗi. Ka je wanda aka taimake shi. To yaushe za mu gyara? Ya kamata mu fahimci wannan. Da mu musulmi mun fahimci addinin mu, ai da sai mu nemo yancin mu. Da tuni da muna nan da mutuncin mu. Da kuma mun zama abin koyi. Amma ina? Ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Yasa wajibi ne mu tashi, mu shiga ƙauyuka lungu-lungu, mu karantar da addinin musulunci. Haƙƙi ne akan mu. Ballighu anni walau aya. Manzo alaihi salatu wasallam ce wanda ya ji hadisi na guda ɗaya, shi ma isar ga wanda bai ji ba. Ko da aya ɗaya ne, ko da hadisi ɗaya ka haddace, isarwa wani, ka zama manzon manzo. Allah ce wajibi ne mu kwaikwayi manzo alaihi salatu wasallam a rayuwarsa. Mu dubi rayuwarmu da kyau, ya dace da rayuwar annabi? In bai dace ba, kamata mu gyara. Maganan ana karni kaza, maganan mun saba da waɗannan, babu. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Wannan haka Allah ya ce. Ba dama musulmi ya zama abin kafirai ke sha'awa, su yake so. Ina, ina zai yi wannan? Ya kamata musulmi ya zama mai kishin addininsa. Wannan kenan, kafin mu koma kan mada ta biyu. Ya samu yi ƙoƙari rayuwar mu gaba ɗaya mu kwaikwayi manzo alaihi salatu wassalam, mu yi kishin dabi'unmu na musulunci, mu farfado da dabi'u na musulunci. Dabi'u na musulunci su ne dabi'un ƙwarai. Shi sa har Allah ya yabi manzo alaihi salatu wassalam cewa innaka la ala khuluqin azim. Manzo alaihi salatu wassalam dabi'unsa yanzu wanda in ka riƙe su a yau ba za ka iya ma kwaikwayansa duka ba. In ka riƙe wasu daga ciki za ka zama baƙauye, bagidaje, wanda ba a sha'ani da kai, abin gudu a yau. To waɗannan dabi'un nan da Allah ya yabi manzo alaihi salatu wassalam akan su kenan. Waɗannan dabi'un da ake kyaman su a yau, ake ganin su kaman ƙauyanci ne, ba iya ba, rashin jin daɗi ne, ai wauta ne. Da waɗannan dabi'u Allah ya yabi manzo alaihi salatu wassalam. Wa innaka la ala khuluqin azim. Annabi Allah tabaraka ta'ala ce lallai, lallai kana kan wasu halaye na ƙwarai. Da za mu karanta halayen a yau, su ne abin kyama a wurin wasu, kuma sunansu musulmi. Mu dubi wannan da kyau. To ya kamata musulmi mu yi ƙoƙari mu fahimci dabi'u na musulunci.
Mu karantar da ɗiyanmu da 'ya'yanmu tun daga yaranta su san shi. In ba ka ba za mu iya taimakawa addini ba. Yasa shi ga taimako da za a samu lada, mutum bai san shi ba. Inda za a je taimako a samu zunubi, nan yayi. Da za mu dakata da wannan mada, mu koma kan madan taimakon addini. Tabaraka ta'ala, akwai ayoyi da dama a cikin Alkur'ani, musamman wanda ya bayani akan muhimmancin taimakon musulmi da musulunci. Amma ko ta sura musamman wanda sura tana karantar da muhimmancin taimakon addini da kuma daraja da natija na wanda ya taimaka wa addini don Allah. Wannan ta sura ita ce Suratul Laili, wanda da nan mun yi bayani kaɗan akan ta. Sura mai aya 21 ko 20. Na farko, bismillahir rahmanir rahim. Allah ya yi rantsuwa kaman guda uku. Tabaraka ta'ala ce: "Wal laili idza yaghsha, wan nahari idza tajalla, wama khalaqa dhakara wal untha." Shi kawo jawabul qasam: "Inna sa'yakum la shatta." Allah ce yana rantsuwa da dare, yanzu kenan, lokacin da duhu ya lulluɓe haske. Allah ya rantse da yini, lokacin da rana ya bayyana, rana ta bayyana. Sai ya rantse da namiji da mace, domin su ne duniyan, duk maganar nan take mu ne. Wa ma khalaqa dhakara wal unsa. Ya rantse da mu matsayin mu mutane, ko kuma ya rantse da kansa shi da halice mu. Wa man khalaqa dhakara wal unsa kenan, ko wallazi khalaqa dhakara wal unsa. To wannan magana take, kaga mu dubi da'iman ƙarshen rantsuwan da zai zo da natija. Jawabul qasam da yake Allah ce ya halicci namiji da mace, ce inna sa'yakum la shatta. Yace lalle ayyukanku daban-daban ne, ayyukanku sun bambanta, amma dukanku mutane ne, kowa ido biyu, hannu biyu, kai ɗaya, kafa biyu, duk dai tsari dai mutum mutum ne, namiji namiji ne dan uwansa, mace ma mace ce yar wata, amma kan wurin halaye, wurin ayyuka daban-daban ne. Wannan shine jawabin qasam. To sannan za a raba muna rayuwar da halayen. Wa man sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur. In an karanta ka ji ga wadda ka ta dama ga ta hagu. Wa ashabul maimana ma ashabul maimana, wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama, wa sabiquna sabiqun, ulaika al-muqarrabun. Haka Allah ya ce. Tabaraka ta'ala ce ayyukan ku kafa to daban-daban ne. Gaba ɗayan mu nan ga su mun taru a masallaci, dukan musulmi mun yi sallah. Yanzu da mun tashi masallacin nan fa kowa hanyarsa daban. Yanzu wani gida ya yi straight daga nan zuwa wurin iyalinsa, wani kuma daga nan straight wani zuwa ya yi wurin giya, wani zuwa ya yi wurin farka, wani zuwa ya yi wurin karta. Yanzu za ka ga wani da an gama nan zai yi straight Obalende za shi wurin karta. Za ka ga sunansa musulmi yana neman aljanna, wani kuma straight ya zauna gida ya buɗe littafi shi da iyalinsa. Aiki ba daban-daban ba ne, ba bambanci. Inna sa'yakum la shatta. Za mu zo mu yi sallar subihi masallaci, salamu alaikum, an yi addu'a, kowa tafi gida. Karfe 7 zuwa 7:30 kowa ya ɗau mota ya je ofis. Wanda shigansa ofis ya rufe, ba abin da yake kullawa sai dai aka masa cin hanci, cuci mutane da kasa. Wani kuma abin da yake shiryawa sai dai ya gaskiya, mara gaskiya ko dan uwansa ne ba zai bi bayansa ba. Amma duk mutane ne, kuma su ɗaya ne, kuma aiki ɗaya suke yi, kuma an ce su yi gaskiya su duka, amma suna yarda su yi. Inna sa'yakum la shatta. Wani yana da kuɗin aure mata 10 inda ana yi, ya zabi aure ɗaya, ya samu daman samun farkuna 10 a waje. Kuma an ce ya auri biyu, uku, huɗu, ya ji ya yarda, ya tabbatar, amma bai yi ba. Wani kuma shi yana da biyun, ƙoƙari yake ƙara. Inna sa'yakum la shatta. Ayyukanku daban-daban. In ana shago, wani shi da je kamfani ne ya je ya sau kaya daidan kuɗinsa, a bashi receipt ya biya. Wani kuma jira yake a je a kashe wasu ko kuma a yi wa wasu fashi, a sato a zo a kawo masa ya saya, shi ma sayar. Ba duk suna sayarwa ba ne, amma hanyoyin ɗaya ne. Inna sa'yakum la shatta. Ayyukanku daban-daban ne. Wani Allah ya dogara da shi, wani kuma ya dogara ga mai gidansa. Ran da mai gidansa mutu, shi ma ya mutu. Ci za in mai gida ce shiga wuta zai shiga. Je ka kira karuwa nan yayi, je ka so min giya nan yayi, zo mu je fati can suka yi. Ko ya san ba kyau, mai gida zama Allahnsa. Wani kuma sai ce, ranka da ai gaskiya musulunci, na ji Annabi alaihi salatu wasallam an ce an tsina mutum 10, ranka da gaskiya ba zan iya zuwa so giya ba. Wani Zai iya faɗi ko bai yawa? Wallahi wasu na fada. In za a kore shi, a kore shi. In ka kore shi, Allah sai canza masa mutumin kirki, ba kai lalatacce ba. Ya je sayo giya ko ya kawo karuwa, kuka rabu da shi, ya yi imani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah sai canza masa mutumin kirki, ka kuma kama lalatacce, ku sha giya tare, ku mutu tare. Inna sa'yakum la shatta. Wani in aka ce musulmi zai daura aure, musamman talaka irin mu, ba a ganin shi auren. Za ka gan shi ya je daura auren kafiri a coci. Inna sa'yakum la shatta, ko ba haka ba ne? Kuma sunansa musulmi ko? Ga wa'azi inda zai je samu hanyar shiga aljanna bai zuwa. Sallan jami'i ya fi ƙarfin ya zo a yi da shi. Gashi nan coci ana ɗaura auren kafiri da shi. Inna sa'yakum la shatta. Wani yana nan filin wa'azi, wani kuma je filin kallon dambe. Wannan ita ce jawabul qasam. Allah rantsuwa uku dai abin da zai ga mana kenan. Da za ka kai mamaki. Kai kuna ga ɗaki, ka ga ɗakin wani, a waye gari yana wuta, kana aljanna, kada kai mamaki. Kuna sallah tare, kuna azumi tare, kuna zuwa umra tare, kuna zuwa haji tare, ka waye gari yana wuta, ba mamaki. Yana yi ne kawai don a gari, ba don Allah ba. In muka ci gaba da bayani a wannan, yana da yawa. Yanzu wani in ya shigo gida, yana da mata da yara ko mata, ba abin da ya dame shi da iyalinsa ba. Allah na cewa: "Mur ahlaka bis salat wastabir alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquk, wal aqibatu littaqwa." Umurni ne daga Allah zuwa ga manzo, shugaban jama'a, don mu koyi da shi. Allah ce Annabi alaihi salatu wasalam ya umurci iyalinsa da sallah. In an ce sallah, wa ghairiha min al ibadat. Duk lokacin da aka ambaci sallah a wurin umarni, duk abin da ya shafi ibada sun shiga, domin sallah ita ce uwa uba. Tabaraka ta'ala ce duk mai iyali tilas ka zira ido ka ga rayuwansu in suna cikin gida, tilas ka zira ido ka ga rayuwansu in da su fita, wajibi ne a kanka. Da 'ya'yanka da matanka da wadda suke karkashinka, duk wajibi ne ka tabbatar sun yi sallah akan lokaci, ka tabbatar sun iya alwalan, ka tabbatar sun iya karatun Fatiha da sauran mu'amaloli, ka tabbatar yara in da su shiga sai sun yi sallama, ka tabbatar da 'ya'yanka baka ba su tsirara ba, ka tabbatar da cewa ba a koya musu ashar ba, ƙarami bai rena babba ba, babba bai cuci ƙarami ba. Tilas Allah ce ka umurci iyalinka da sallah da sauran ayyukan ibada, amma ka ɗau haƙuri, don ba ƙaramin aiki ba ne. Ka ɗau haƙuri, kullum sai ka yi. Ba cewa ga yaro na ba ji magana, ai na ce sallah ya ki, ba ruwana da shi, aka kama ka a lahira. Mata in ta da ita shi ta tashi, ni bari in je sallah in batta, ina ai ta kama kafanka ku tafi wuta. Dole Allah ce la nas'aluka rizqa, ba za mu tambaye ka kuɗi ba. Balantana ce a bari in bar wannan hidiman gida, in ban tara kuɗi ba lahira zan je ba yawa. Ba ruwan Allah da kuɗi in lahira yayi, lahira ta yi. Da ka wannan ba uzuri ba ne. Ai na je neman kuɗi ne, ai ba dama ne, wallahi office kullum overtime muke yi. Overtime, ga aikin gida baka iya yi, baka da daman koyawa matan ka sallah, baka da daman kula cewa matan ka sun yi azumi daidai, baka luran cewa matan ka in sun yi haila ka tabbatar lokacin jini ya ɗauke su yi sallah. Ba ruwanka, duniya ya shagalantar da kai. Annabi na cewa la aisha illa aishul akhirah, babu rayuwa ayin ba ta lahira ba. Allah ce la nas'aluka rizqa, ba za a tambayi kowa kuɗi ba. Balantana ka ce don ban samu kuɗi ba lahira zan je talaka, ba ruwan Allah da kuɗi. Illa man ata Allah bi qalbin salim. Allah ce nahnu narzuquk. Daga Annabi alaihi salatu wasalam har dukkan mai imani tun daga Abubakar har tashin kiyama, duk mutumin da ya tsayin daka ya karantar da matansa da 'ya'yansa addini Islama, wallahi tallahi Allah ce zai azurta shi. Ma'ana arziki a nan, Allah zai rufa masa asiri. Wal aqibatu littaqwa. Allah ce kyakkyawan makoma, ƙarshen ƙwarai ya tabbata ga masu koyawa 'ya'yansu da matansu addini Islama. Ci gaba da wancan bayani akan muhimmancin taimakawa addini. Tabaraka ta'ala bayan ya karantar da mu wa'annan rantse-rantse da kuma jawabul qasam, sai ce fa amma man a'ata wa taqa, fa amma man a'ata wa taqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Allah ce duk mutumin da aka wadata shi ya taimaka musulunci da wannan wadatan da Allah ya masa, kuma ya ji tsoron Allah wurin taimakon, yana taimakon kuma hankalinsa kwance, yana taimakon ba zagi, yana taimakon ba zargi, yana taimakon ba kosawa, ya bayar kuma ji tsoron Allah. Da maka Allah ce ta'awanu alal birri wat taqwa. In za ku yi taimako, ku yi taimako kan hanyar alkhairi, ku yi taimako akan tsoron Allah.
Kada ku yi taimako domin kuna jin tsoron mutum, ko da ba mutumin kirki ba ne, bari mu bashi kada ya mana sharri. Kada ku yi. In za ka yi taimako, ka yi taimako kan aikin alheri kuma a bisa tsoron Allah. Allah ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kada ku yi taimako akan zunubi. Ka san mutumin nan zunubi zai yi, laifi zai yi da kuɗin, ka ce ai mun saba, ai dan uwana ne, ai abokina ne, bari in taimaka masa. Ina manzo alaihi salatu wasalam ce man ahdasa aw awa muhdisan fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in. Manzo alaihi salatu wasalam ce wanda ya kirkiro hanyoyin sabon Allah da wanda ya taimaka wa mai sabon Allah, Allah da mala'iku da bayin Allah na ƙwarai sun tsine masa.
Allahu akbar.
Idan Allah tabaraka ta'ala ce kada ku yi taimako akan sabon Allah, kada ku yi taimako akan shishigi. Idan Allah tabaraka ta'ala ce fa amma man a'ta wattaqa, wallahi wanda ya bayar don Allah kuma ya bayar akan tsoron Allah, wa saddaqa bil husna, ya kuma gaskata ainihin sakamakon da za a bashi shine aljanna. Allah ce fa sanuyassiruhu lil yusra. Wallahi Allah ce za mu sauwaƙe masa da saukin mu, za mu sauƙaƙa masa duk tsanani shi, za mu sauƙaƙa masa duk wahala, to banda shi. In dai mutum zai taimaka wa addini da bayin Allah na ƙwarai kuma dan Allah, to wallahi duk wahala banda shi. Fasanu yassiruhu lil yusra. Inda ba ya tsammani zai sami miliyon, shi ya sami miliyan 10. Inda ba ya tsammani zai samu 100,000, shi ya samu miliyon. Inda ba ka tsammani za ka samu 1,000, shi ka samu 10. Inda ba ka tsammani in ka je za kula da kai ma sai a fi sauraron ka. Duk ikon Allah ne, amma bi shart da imani. Wa bil akas, dama an ban manta ba, jawabul qasam ta yi inna sa'ayakum la shata. To ga hannun dama mun gama, sauran 'yan hagu. Allah ce wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu amma me lil usra wa ma yughni anhu maluhu idza taradda inna alaina lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula. Tabaraka ta'ala ce wanda kuma ka wadata shi yana da kuɗin, bai ba da zakka ba, bai taimaki musulmi ba, bai taimaki musulunci ba, ba abin da ya dame shi sai dai taimaki karuwai, makida, mawaka, ga sunan dai wurin fati, wurin shirme, nan ya fi auki. Masallaci, maganan karatu, maganan wa'azi, ba abin da shafe shi. Marayu, sauran taimako, ba abin da shafe shi. Tabaraka ta'ala ce ya kuma ƙaryata sakamako, ba abin da sa bai yi ba don bai yarda da sakamakon ba ne. In dai mutum ko ya yarda, to ko shugaban kasa ce ka bashi ₦1000 zai baka ₦10,000, ba ka bashi ba, ka tabbatar dai zai baka. Ashe ko in mutum ya zo neman rance a wurinka kana zuƙewa, me kake tunani? Ba kana gudun ba zai biya ba ne? Amma in ba san shi ba ana tambaya wani, to fa yana neman rance a wurina, don Allah yana biyan bashi an bashi? Ba laifi ai musulunci ya yarda. A musulunci manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wajibi ne. In mutum ya zo neman bashi a wurinka baka san shi ba, amma ka san abokinsa ko makwabcinsa, je ka tambayi makwabcin nasa, wani ya zo neman bashi a wurina, dan Allah ina son ka gaya min tsakani da Allah, in an bashi bashi yana biya? Ka kuma ka ji tsoron Allah, ka yi adalci. In yana biya ka ce ƙwarai, in ka ga bai biya ba to ba hali ne, yana biya, fa ni'ima. In ko ba ya biya ka ce fa in ka bashi to shi daga haƙuri, shi ka maimaita su 100. Wannan gaskiya na san shi da wannan, ko ya same su ba sai an yi da kyar. Alhamdulillah ya rage nashi, ya bashi ko ya hana shi, an yadda a nan. To shi za Allah tabaraka ta'ala ya kira mai rowa, mai yawa musulunci rowa, Allah kai wa rowa kenan. Domin wata aya ta mai Allah ya man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Mu dubi wannan hikima, wannan irin siga. Allah tambi bayinsa wa zai bashi rance. Ka don Allah in ko mai hankali annan ba da sauri zan ba da ba. Allah ce in bashi rance, wane ni? Ai duk abin da nake da shi na bashi. To Allah zan mika wa? Ai da wannan aya kafirai suka ce wa Allah, ai ha ba, ai Allah na gashe ma talaka ne. Ai yawa, ai mun gane. Allah sauke. Wa inna Allah faqir wa nahnu aghniya. In je Yahudawa da annabi ya karanta wannan aya, Allah ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Wane ne wannan mai hankali mai imani wanda zai ba wa Allah rance, kyakkyawar rance, fa yudha'ifahu lahu, amma kuma rancen za a fallinka masa wata rana. Suka ce to masha Allah naka ma talaka ne, yana so a bashi gobe biya. To kaga rashin hankali ko? Yanzu mutum da ka tabbatar yana da miliyan 10, shi aka zo dan wani saya wani abu bai riko kuɗi ba, ya ce wani ban ₦1000 yanzu muka shiga baka, kai kokonto. Ka san da kuɗin kuma ka san bai hainci ba ne, kai kokonto. Wani ban ₦1000 kafin mu koma gida, kana kokonto. Ka sani man ka bashi 1000 ya je baka 2,000, kaga zaka ba da ko?
To balantana Allah. Idan Allah cewa zai baiwa Allah kyakkyawar rance. Gharadan, ku ji wannan, gharadan hasana. Tabbataccen rance kenan wanda za a biya. Biyan ba kuma wanda kai kake tsammani ba, ko ba ta hanyar da kai kake zato ba. Jin da kake zato a inda za a biya ya wuce nan. Idan Allah ce gharadan hasana. Shi za tabaraka ta'ala ce wanda ya karyata kyautayi shine aljanna, shine ba zai taimaka wa addini ba, don bai yarda Allah zai saka masa ba. To Allah ce ire-iren wannan mutane, fasanuyassiruhu lil usra. Allah ce za mu sauwake masa. Kwarai, za mu sauwake masa hanyar samun kuɗin. Ya yi sata, ya sai kayan sata, ya yi business, ya ci hanci, ya tara kuɗi, amma fa ya mutu ta zai shiga. Fasanuyassiruhu lil usra, za mu sauwake masa ne ta hanyar kunci, amma bai sani ba. Ka tara kuɗin haramu, amana, kayan mutane, marayu, kana jin daɗi ka sanya kuɗi, kana ganin ka samu arziki. Allah ce za mu sauwake masa amma ta hanyar kunci. Ɗaya kenan. Ta hanyar kuncin kuma Allah zai iya barin ka tara kuɗin. Sai ka tara miliyan 1, sai Allah ɗora ma hasarar miliyan 1 da rabi. Sai ka nemo rancen rabin miliyan ka biya bashi. Har abada baka zama lafiya. Fasanuyassiruhu lil usra kenan. Za mu sauwake masa amma ta kunci. Kullum sai ya haye, ya haye, sai faɗo. Ya gama, ya gama, sai rushe. Ba zaman lafiya. Yawa, an sata kuɗi 100,000 a nan, washe gari mota ta faɗi a nan, jibi an yi fashi a nan, duk arzikinsa bai zama lafiya. Allah ce za mu sauƙaƙa masa ma ta hanyar kunci. Sannan a wancan na baya wanda aka tara masa kuɗin, bai taimaka wa addini ba, bai taimaka wa musulmi ba, ya tara kuɗin, ya tara, ya tara, ya tara, ya mutu. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Allah ce ran tashin kiyama lokacin da za a tisa keyansa zuwa wuta, kuɗinsa ba zai wadatar da shi komai ba. Kuɗin da ya tara su gaba ɗaya ba a ma maganar su. Nadama ba ta da amfani, yawma la yanfa'u nadama. Yini ne wanda nadama ba ta amfani. Me yasa ban yi ba? Oho. Allah ce in za a tisa keyansa zuwa wuta ba a maganar kuɗinsa. Inna alaina lal huda. Allah tabaraka ta'ala ce shari'a a wurin mu take, inji Allah. Idan an ga Allah wadata mutum kuma Allah taimake shi da zuciya ta taimakon addini, Allah ya so shi da shari'a. Domin abin sha'awa ne. Ya zama manzo alaihi salatu wasalam na cewa la hasada illa fi isnai. Babu hasada ingantacciya sai da abubuwa guda biyu wanda mutum zai hasada bai laifi ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce na farko, mutum Allah ya bashi kuɗi kuma Allah ya ɗora shi akan kuɗinsa, yana kashe kuɗin nan ta hanyar alkhairi. Duk inda aka ce taimako zaka ji ya ba da wani abu don Allah. Inda ka ji an ce taimako ka ji ya ba da, ka ce kai wani ya ji daɗi. Don mai imani ya san cewa mai taimakon addini ya samu wani abu gobe. Sai ka ce Allah ina ma ni ma da an bani irin wani, ni ma in ci gaba da taimakawa addini, to na baka laifi ba. Na biyu, wanda Allah ba shi ilimi, bai koma ya liƙe ƙarƙashin shugabanni da sarakuna ba, yana rubuce-rubuce da ɗaure-ɗaure da naɗe-naɗe da yanke-yanke, yana ta ƙaryace-ƙaryace ba. Ya yi karatun gwargwadon hali kuma yana karantawa kuma yana fassara kuma yana faɗan gaskiya kuma yana hukunci daidai gaskiya. Ce kai wani Allah taimake shi, ni ma Allah ina da ma na samu karatu irin na malam wani, ni ma in ta yin abin da yake yin nan tsakani da Allah, to na babu laifi. Idan Allah ta shiriya daga gare mu take, in ba ka bai shi Allah zai ba mutum malami, afwan, ilimi. Wanda malami shi ya fi kamata fi kowa jin tsoron Allah. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wanda suka fi cancantan su ji tsoron Allah a cikin bayin Allah maluma, don su suka fi kowa sanin Allah. Duk wanda zai san Allah daga harshen malami ne. Sannan kuma sa malami ya lalace bai tsoron Allah, sai sharri, sai kulle-kulle, sai shirka, sai sibbace-sibbace. Iza tabaraka ta'ala ce shiriya daga gare mu take. Idan an ga gashi, idan ka ce kada kai mamaki mutum ya bata, in ji maluman hikima. In mutum kan gashi a baci ya lalatacce, mai mashayin giya, baya sallah, kada kai mamaki. Amma kaga mutum saurayi musamman Allah wadata shi, amma kuma ka gashi ya miƙe, kai mamaki, Allah so shi. Ga kuɗin, ba ruwansa da giya, ba ruwansa da mata, ba ruwansa da caca, ba ruwansa da karta, ba a gayyatarsa gayyan shirme. In ka gan shi wurin masallaci ne, wurin karatu ne, wurin wa'azi ne, Allah ya taimake shi. Kai mamaki, ya kai wani ya haye, musamman wannan zamani namu. Allah ce wa inna lana lal akhirati ko wal ula, wa inna lana lal akhirati wal ula. Allah ce kuma duniya da lahira namu ne. Idan Annabi alaihi salatu wasallam ce man kana yuhibbu ad-dunya fa alayhi bil ilm. Wanda ke son duniya ya nemi ilimi har lahira har ƙarshe. Allah ce duniya da lahira nasa ne. Allah tabaraka ta'ala ci gaba da nuna matsayi wanda ya kyamaci taimakawa addini kuma yana da kuɗi.
Wace fa anzartukum naran talazza, ina tsawatar da ku da wata wuta. Fa anzartukum naran talazza, ina tsawatar da ku da wata wuta mai huruwa, mai tsananin bala'i, mai tsananin kuna, mai tsananin gobara. Allah tabaraka ta'ala ce amma ba kowa zai shige ta ba. La yaslaha illa wa la yaslaha illa al-ashqa. Ba fa mai shiga wannan wutan shi mara arzikin lahira. Allah ce fa zakir in nafa'at zikra sayazakkaru man yakhsha. Kai wa'azi inda wa'azi ke da amfani nan kenan. Babu inda wa'azi ke da amfani kamar masallaci ko? Allah ce kai wa'azi inda wa'azi ke da amfani, gashi mun yi. Sayazakkaru man yakhsha, mai hankali, mai tsoron Allah, wanda san zai mutu yanzu ko an jima ko gobe, zai ji tsoron Allah ya gyara ayyukansa. Mara imani fa, Allah ce wa yatajannabuha al-ashqa. Wani in aka karanto aya ta ji an faɗi laifin shi tashi fita, sai an jima. Wai malam ya ba shi haushi. Allah sauwake. Watakila yanzu ɗin nan ya samu naira 10,000, a ciki akwai kuɗin sata. An yi magana wanda ya sai kayan sata, Allah tsine masa, shi tashi kai an cika tsanani, ya yi waje. Wa yatajannabuha al-ashqa. Allah ce mara arziki zai guji Alqur'ani. Ana karatun Alqur'ani, maimakon ka san kana laifin ma ka roki Allah, Allah saka gyara, shi kuma kana gudun Qur'ani. Allah ce to ba mai gudun Alqur'ani shi mara arzikin lahira.
Allahu Akbar.
Idan Allah tabaraka ta'ala ce ba mai shiga wutan nan illa al-ashqa. Allazi kazzaba wa tawalla, wanda ya karyata imani, ya karyata musulunci, ya karyata manzon Allah, ya kuma juya wa imani baya. Wa sayujannabuha al-atqa. Allah dai, Allah ce ita wutar mai tsananin bala'i, Allah zai tsirar da duk mai tsoron Allah da wannan wuta, ba zai ganta ba, maballanta na shiga. Allazi yu'ti malahu yatazakka. Kaji ko dama Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ce ba za ku samu zai tsirar da duk mai tsoron Allah da wannan wuta, ba zai ganta ba, maballanta na shiga. Allazi yu'ti malahu yatazakka. Kaji ko dama Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ce ba za ku samu aljanna ba sai kun ba da abin da kuke so. Idan Allah ce ya ba da kuɗin sa ne. Allazi yu'ti malahu yatazakka, wanda ya ba da kuɗin sa domin ya tsarkaka, ya kuɓuta daga wannan sharrin azaban wuta. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Ba wani ɗaya daga cikin bayin Allah wanda yake neman sakamako a wurinsa, don babu wanda ya sai biya shi. Yayi haka ne don Allah. Misali, wannan aya ta sauka kan Abubakar, amma duk mutumin da ya aiki irin Abubakar yayi daidai. Ya bayar ne don Allah, Allah ya san da shi. Illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Duk abin da yake yi yana yi ne don neman yardan ubangijinsa. Wala sawfa yarda. Allah ce da sannu salil gharib. Kaman gobe ne. Yarda dai ne in ya mutu. A cikin ƙarshen wannan sura za mu ɗan ja hankalin musulmi akan wasu abubuwa wanda ya kamata ma mu tashi tsaye, mu yi ƙoƙari mu kwaikwaye su, mu yi ƙoƙari ci gaba da yin su. Misali, kamar yadda aka ce, akwai gidan da Sardauna, Allah ji kansa, ya gina, gidan marayu a Kaduna, wanda wannan marayu ne, imma maraya wanda ba san iyayensa ba, imma kuma irin wanda suke haihuwa ne zo su yada, imma irin wanda ake sintar su nan ne, duk ana kai su nan gidan ana renon su. To an yarda duk yaro ko yare da ta kai shekara 4 wanda ke so ya zo a karba a bashi, domin shi tashi cikin gida na tarbiyya, ya samu uwa, ya samu uba misali, ko ba su suka haife shi ba. Akalla shekara 30 da wani abu da kafa wannan gida, akalla kuma duk shekara a samu wannan yara 20 alal akalla, wanda za ta kawo da kanta ta yada, wanda za a sinto, ire-iren su dai. Ana samu wannan ƴaƴan marayu guda 20 akalla duk shekara. To an za a samu 20 20 misali a shekara 30, nawa kenan? Ba su kai wurin 600 ba, wurin 200,000 ba. Mu dubi wannan 600 ko? Ba ka gani? To wa'annan gaba ɗaya akalla ko kuma alal aksar tsawon wannan shekarun gaba ɗaya, don Allah mu ji, musulmi biyu ne kadai suka taɓa zuwa suka nemi wa'annan yara. Amma kafirai kullum suna zuwa suna ɗauko wannan yaran suna mai da su kiristoci. In yanzu kake bukatan kaje za a baka, baka biyan komai, a baka shi ya zama ɗanka na amana, ka rene shi, ka rayar da shi a musulunci, ka ciyar da shi, ka sha da shi, Allah saka ma. In ya girma, in namiji ne shi kenan, alhamdulillah, ya balaga shi kenan, kana matsayin wanda ya riƙe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ana wa kafil yatimi fil jannati hakaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da mai renon maraya, mai kyautatawa maraya, mai ciyar da maraya, ni da shi a cikin aljanna haka muke, kusa da kusa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka shafa kan maraya, Za a baka ladan adadin kwayan gashin kansa. Kaddara akwai shi gidanka ko su biyu, kullum ka shafa kansu, me za ka samu kake tsammani? Don Allah ka duba duk kwayan gashi, wa san adadin kwayan gashi akan mutum? In ka shafa su, ko da za ka shafa su 1000, wallahi duk shafa ɗaya sai an baka wani ladan kowane kwayan gashi guda. In za ka shafa su 1000 sai an baka. Kuma kwayan gashi guda ɗaya kadai, in za ka kwatanta kuɗin ladan za a baka, duk kuɗin duniya bai iya saya. Amma dubi inda musulmi muka lalace, muka zo muka kai. Kafirai su kullun zuwa suke, duk shekara suna zuwa suna karɓa, amma wai musulmi biyu kar suka taɓa zuwa. Musulmi biyu kacal, ɗaya ma wai an masa mata ne tsawon shekara 32 ko kuma 31, amma musulmi biyu kada suka taɓa zuwa. Ya kamata mu fahimci wannan abubuwa. In ka ɗau wannan yaro ko wannan iya, wallahi albarkacinta yadda Allah zai taimake ka baka sani ba. Manzo alaihi salatu wasallam ce babu gida mafi albarka a bayan kasa kamar gidan da maraya ke ciki. Khairu buyutukum baytun fihi yatim wa yuhsanu ilayhi. Gidan ƙwarai, gidan da fi kowane gida zama lafiya, gidan da fi kowane gida annuri da haske da zaman lafiya, gidan da maraya ke ciki, musamman kuma ake kyautatawa maraya, in ji Annabi alaihi salatu wasalam. Amma saboda kutuban shaidan da wasu kutubobin banza, akan ɗauka wa zai je ɗauko shege. To wai ga ma shege ne? Wasu da kansu ke zuwa su da ƴaƴansu ƴan halal ne saboda rashin iya ciyar da su, wanda kansa zai haifi ɗansa ko kuma za ta haifi ɗansa, ɗanta ko ƴarta ta kai ta yar saboda bala'i. To kai kadara ma an yi zina ne aka haife shi, a musulunci kai kayi laifi in ka je ka taimake shi? Yaro mai laifinsa? Ai wanda suka yi laifi su ne mazinatan, da namiji da macen da suka yi zinan su an masu laifi. Shi yaro mai laifinsa? An dai nakasa masa daraja ne na rashin usuli, amma bai da laifi. In yayi imani ya bauta wa Allah, da shi da kowane ɗa aljanna daidai suke. Wallahi aljanna babu fifiko a ce wannan tunda ba haife shi ta hanyar aure ba ko bai da uba, aljannarsa daban ne da na uba, wallahi babu bambanci. A nan duniya ne domin mu san darajar aure, ya za ka ce shi wannan akwai abubuwan da aka hana shi, shin ya zama dole, kamar shugabanci, alkalanci, limanci, ba zai yi ba. Amma ya zama lalura, shi ke da ilimi, ba mai ilimi zai iya yin limanci. Ga kunan diya, kowa san uban kowa, amma ba ku san Fatiha ba, shi ya zama limamin ku dole. Oh yes. Shi yasa mu hatara, ya kamata mu ɗau wannan mataki. Ta wannan hanyoyi da yawa suna kafircewa addinin Islama, domin kafirai suna da wani ƙoƙarin hanyar siyasa. Kamar gidan kurkuku, bai kamata muna kai ziyara ba? Gidajen kurkuku mu je muna musu wa'azi. Muka je asibitoci, za ka ga fastoci Kiristoci suna zuwa asibiti layi layi suna wa mutane wa'azi, har da kyauta, suga, madara da sauransu suna kaiwa asibiti, suna kaiwa yan uwansu. Mu me muke yi? Mu duba wannan da kyau, muna wannan. Ya kamata mu zaga mana, mu ta wa'azi a gidajen kurkuku, musamman ma muna da yan uwa. Mu dubi yadda ƙasashe mu suka lalace. Wani yanzu haka yana gidan kurkukun, wallahi bai ci ba bai sha ba. Akwai wasu wanda suka yi fashi, mutum uku suka kashe wani, aka kama su, aka zo aka kulle a police station. Bayan an kulle su kwana 3, aka zo belin su, aka ƙi yarda, aka ce sai an kawo 20,000. Aka je aka kawo 20,000, aka ce a'a, oga ya ji, ya za an wuce 20,000, sai 50,000. Shi aka ce shi ogan, ogan, ai ka san babba da babansa ko na saman. Aka ce to ya za a yi in aka saki wayannan mutane? An riga an gani shaidu, an shaida wayannan mutane sun yi fashi kuma an kama su, kuma ga shaidu, ya za a yi? Sai akwai wata hikima. Haka kawai aka zo aka ba da kuɗi 50,000, aka saki wannan 'yan fashin guda uku. 'Yan sanda suka zo da mota, suka suna irin zazzage wannan bus stop, aka zo irin mamayen nan, suka kamo mutane gaba ɗaya, suka zo da mutane suka rufe a police station. Aka zo aka yi belin mutane naira 100, 250, aka bar mutum uku. Wannan mutum uku ɗin nan su aka yanke hukuncin kisa, su ne barayin. An canji bayin Allah da miyagu. Abin da ake a kasan nan kenan, akasarin wurare. An caje su kuma sun caju, ba wanda zai kuɓutar da su shirin tashin kiyama. Mu dubi wannan sharri. Bai ci ba bai sha ba, kawai an kama shi kuma an dora masa laifi ya doru, ga mai laifin an sake shi. Bai kamata muna shiga ba muna wa'azi irin wa'annan wurare? Aiki na gaban musulmi, amma an gaji ana musu to wurin kwangila ne, an ba wani ba bani ba. Nan za ka ji musu, ai ni na riga na saya kayan nan nawa ne, ka zo ka saya, ai ni zan aure ta, ka zo ka aura. Inda muka fi auki kenan. An gariya mai kyau a ce a ta kokowa, ana ta alfahari, ana takara. Ga wuraren takara ba ruwanmu. Mu kwatanta mana, mu yi asibiti mana. Wasu gurare ba ana yin clinic ba, ko a gida a haya.
Mu so mu jarrabawa mana. In ba wa'annan muka yi ba, ba ma komai, ba za mu yi komai ba. She mun samu komai namu, ya zama duk abin da kafirai suke da shi mu ma muna da shi. To lokaci duk abin da za mu yi, za mu iya yi. Wallahi in mun tsaya kawai mu tsaya masallaci mu yi sallah, in an tashi kowa tafiyansa, ba ruwanmu da ya za mu yi asibiti, ya za mu samu injiniyoyi a cikin mu, ya za mu samu masu gini, ya za mu samu electrician, ya za mu samu makaniki, ya za mu samu kaza, ya zama kowa muna da shi. Duk wata sana'a da kafiri zai iya yi, musulmi ya fi kafiri hankali ma iya yi. Amma shi muka zabi sana'o'i masu sauki wanda za a samu kuɗi da wuri, za a zauna a samu 100,000 a sauki. Kafiri kuma je hakura yana kwal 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 yana bubbugewa shekara ɗaya, biyu, uku, sannan sana'ar ta zaunu, yana fama. To da wannan kere kere na da wannan kafe kafe da su suke cuce musulmi, da kuɗinka da yawanka duk bai da tasiri. Sai mun yi ƙoƙari mun taimaki na kasa da mu masu sha'awar wayannan abubuwa. Muna da ɗiya masu hazaka wanda wasu uwayensu ba su da hali, ba su da kuɗi, suna da yanci, suna da ilimin da za su iya zuwa su koyo likita ko su zama wani abu na taimakon addini, wa zai da nauyin su? Ire-iren wannan ne Allah tabaraka ta'ala ce al-kafirun wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Haka kafirai suke yi. Haka ga dan wani haziki ko ubansa bai da ko sisi, shi ai ƙoƙari ai contribution a kai shi kasan Turai don ya zo taimaki kafirci. Ubansa bai da sisi, za a iya kashe 500,000 wallahi a kansa in an san zai taimaki kafirci. Mu ina wani na ganin ya taimaki dan wani wai aikin manza ne. Manzo alaihi salatu wasalam na cewa wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhihi. Allah ce yadda kafirai suke son juna, suke taimakawa juna ta kowace hanya, ta ciki da ta waje. Allah ce in ba mu kwaikwayi wannan dabi'un ba, wallahi sai mun haɗu da fitina babba. In ya zama ko ina su ne, to sai mun ga hasara, sai mun ga abubuwa miyagu. Allah samu dace. Lokaci yayi, za a kira sallah, an akwai tambayoyi, na ga lokaci ya kure. Ya halalta a musulunci musulmi ya rubuta Qur'ani ya sha ko kuma har ma ya wanka da shi? To ai wannan wulakanci ne, bai dace ba, bid'a ne. Ba a shan Qur'ani, ba a sauko da Alqur'ani don a sha ba. An sauko da Qur'ani don a karanta. Idan an shan Qur'ani bid'a ne, balle ko a ci an yi wanka da shi, wannan bai dace ba. Tsari ne dai irin wancan malamin muke bayani akan su, masu cuta cewa mutum sha Qur'ani ya sha maganin duk duniya. Aka suka cewa wai mutum ya sha daga ɓangaren nasi baya wata ciwo. Wannan wace irin magana ce? Ko ya ce shi ba unne lima fi suduri. To shi ba wani iri? Ba gaskiya ba ne, ba a rubuta Qur'ani ya sha. Wannan shine, ci gaba. Me ambaton sunan Allah wai ta hanyar zikiri ko wuridi kuma da kiɗa ganga, to wannan shirka ne, laifi ne babba. Eh?
Mai ji kamar yadda kaset ɗin yake ji.
Wato shi mai ya saka kasatin, tambayansa ba wai wanda yake yin ba, wannan kasatin ne na yan zikiri, na yan bandiri, wani musulmi sai ya sa. To ɗan biyu, la'alla yana tare da su yana yi, na farko kenan yana tare da su, ko kuma yana mai jin daɗin kiɗin, shi ba ruwan ma da abin da ake, to ya shiga wancan layi mawaka wanda yake laifi ne, ba kamar wancan ba. Amma in yana cikin dan bandiri ne, to wannan dama shirka ne. Amma shi kawai daɗin waƙa yake ji, ya shiga cikin kuma fasikai. Wannan shine, domin wannan ba addini ba ne. Haka sai fito waje zai sai wani abu, shi ga dan kurkuku da uniform na prison. To shikenan sai ya nemi taimako a wurinsa, shi wancan dan kurkukun, cewa taimake shi da wani abu wanda zai ci abinci. Shi kuma a lokacin sai tunanin cewa wannan fa mai laifi ne, laifi yayi aka tsare shi, shi yana kaman kusan taimaka masa bai dace ba. To tambayar sa a nan, ya kamata taimaka masa ko bai kamata ba? Ya kamata taimaka masa. Don manzo sallallahu alaihi wasallam ce a taimaki mai rai duk lokacin da ke buƙata, musamman abinci. Domin a musulunci ko da mutum ya yi laifin da za a kashe shi, a shi an ba shi abinci, in dai ba kashe shi ba tukuna, musamman za a kashe shi da rana, da safe sai an ba shi abinci ya ci, sannan a kashe shi. Ya za ka taimake shi babu laifi, wannan musulunci ya yarda. Na'am, an haifi kowa ko kuma an halicci kowa akan kadaransa. Dan wuta da ma an tabbatar, dan aljanna ma yana nan azarce. To tambayar sa a nan, shin in yanzu mutum ya fito fili a duniya yayi laifi kenan Allah kaddara masa kenan yayi daidai kenan? A'a, bai yiwa mutum yayi laifi sannan ya ce wai Allah ne ce yi. Allah fa da wani a cikin Alkur'ani, in suka aikata laifi, fa iza fa'alu fahisha qalu amarana Allah biha qul inna Allah la ya'muru bil fahsha'i ataquluna ala Allah ma la ta'lamun. Wai wasu suka yi laifi, suka yi munanan ayyuka, in aka ce musu me za ku yi kaza, sai su ce Allah ne ce su yi. Shine Allah ce ka tambaye su, Allah ne ke umurtan bawan zai mummunan aiki? Ba gaskiya ba ne. Ya za ku faɗi magana ga Allah na ƙarya? Wato dama tun asali Allah shi halice mu, ai kafin ya halice mu din ya san kowa. Wannan shine abin da wasu malama suka kuskure fahimtar. Kafin Allah halice mu ya san kowa. Kuma mu ɗin nan mu mutane, musamman mu mutane, Allah ya riga ya tabbatar mu zai ba mu yanci, kowa ya zabi abin da yake so. Ina fata ba wannan hadisi da kyau.
Allah ya tabbatar tun azal mu mutane zai ba mu ‘yanci na mu zabi abin da muke so, ba kamar mala'iku ba. Yasa a tun azal din, kafin Allah halice mu, ya riga ya san waɗanda in suka zo duniyan ba za su bi umarninsa ba, ya kuma san waɗanda suka zo duniya za su bi umarninsa. Yasa tun daga can ya hukuncinsa. Yasa mutum ya zo yi laifi, dama tun can mai laifin ne, ba Allah ne ce yi ba. In ya alkhairi, dama mai alkhairin ne. Amma Allah bai ce wa bawa ya mugu ko ya laifi ko ya mugunta. Wannan shine a takeice. Hukunci musulmin da ya je coci don aure ko buki. To, a ɗayan biyu, akwai wanda zai kai mutum kafirci, akwai kuma wanda zai zama laifi ba kai ga kafirci ba. Misali, kamar irin zaman haɗin gambiza da muke a ƙasashen gana mu, in mutum na da wani matsayi kamar shugaban kasa ko gwamna ko minista ko wanda ya wani mai matsayi wanda yake duk jama'an nan sun tattaru a karkashinsa, da musulmi da kafiri, wanda hakkin kowa na kansa. To irin wayannan abun, wani abu ya taso ya zama laluran sai ya je wurin da niyya, ya san ba kyau, dama ba addini sa ba ne, ya je domin matsayinsa na shugaba, to wani lalura ce wanda ba kama shi da laifi. Amma in mutum don amintaka ne da amincewa da so da ƙauna da yarda ya sa mutum ya je yana sha'awa, mutum ya je coci ya yi ridda. Wannan shine. Allah sallallahu alaihi ba abin halitta a saba mahalicci, shine ba abin ran son ran mutum a sabawa Allah tabaraka ta'ala. To alhamdulillah, abin da nake nufi da wannan bayani, in ba don a fahimta, a mu iya lura da irin zaman da muke. Wannan ba da'a ne ga wani ba, domin da'a ga wani, shi wanda yake shugaba baya da'a ga na kasa. Mu fahimci abu ɗaya a shari'a, a musulunci, shi ƙarami ke da'a ga babba, amma shi babba shi da tausasa wa na kasa. Idan annabi ke cewa, "Man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana falaysa minna." Shi babba shi tausasa wa na kasa ne, ƙarami shi ke da'a ga babba. Shi za na ce mutumin da yake shugabanci, wanda yake shugaba ne na musulmi da kafiri, mu fahimci wannan, sai wani bai tashi na kafiri, mazan na shugaba ya kamata halarta don ya ga wani abin da ke gudana. Wannan ba da'a ne masa ba, ya je ne matsayin hakkin da ke kansa. Ina ji ka fahimta, saboda wani haƙƙi ne na wancan ya rataya a wuyansa. In ya zama don akwai wanda ba dole ba ne sai ya je ba, amma akwai wani wanda lalle ne sai ya je. Tun da dama ana haɗe da kafirai da musulmi, sai dai mai tafiyan ya san wace irin tafiya zai yi, kuma in ya je can me zai yi. A mutum ya karanci addinin sa, to ya san wa'annan. Amma mutum bai karanci addinin sa ba fa, to yana iya shiga wurin ma da kyakkyawan niyya ya fito ya yi ridda. Musulunci akwai yawa. Ka gan ba manta ba, shi sa so da dama in aka yi shugaba musulmi aka yi mataimaki kafiri, in aka yi shugaba kafiri aka yi mataimaki musulmi misali, domin an san abin biyu ne, in na musulmi ne kenan musulmi ya tafi, in na kafirci ne kafiri ya tafi. Akwai wannan. Akwai kuma wani abin da yake lalle shugaban ne zai tafi a tsarin kasa, wanda yake matsayinsa na shugaba shi ya kamata ya tafi, sai dai in wata lalura ya wakilta wani. Akwai abubuwa da dama ai wanda ba su da kyau, amma rashin fahimtar addinin musulmi ya sa dole mu hakura da su. Yanzu shugaba ya yi hannu musafaha da mace, ai laifi ne babba. A je taro lokacin sallah ya yi, a ce ba za a yi sallah ba. Ga bankuna ana tafiya da su a rulin kafirci, ai mun kasa gyara. Ga kotunan mu da constitution ake shari'a ba da littafi ba na Allah. Yasa ire-iren abubuwa suna da yawa. Yasa wannan laifi bai zama na shugaba kadai. Wannan laifin na shugaba da na duk musulmi ne. Domin shugaban kadai bai isa gyara wannan ba. In mu muka fahimci addini mu gaba ɗayan mu, to mu ne za mu taru da shugaban mu gyara. Amma sha aka wayi gari mafiya yawa da wasu da shugabannin gaba ɗaya ba a fahimci addini ba. Yasa wannan abubuwa suna da wahala. Yasa gyaran na da yawa. Yasa ya shiga coci bai so, me ya wuce shari'a ba da Qur'ani ba, ya fi duka muni. Kaskantar da Qur'ani ya fi komai muni. In ya shiga coci ba da mummunan niyya ba, da sauƙi, da aje kotu kafira ta ɗauko Qur'ani ta kama musulmi, ya fi muni. La'alla ma da haila ta riƙe Qur'ani, la yamassuhu illa al-mutahharun, tanzilu min rabbil alamin. Qur'ani haramun ne kat'an kafiri ya riƙe Qur'ani, bai yiwuwa ne ai, domin najasa ne. Amma me ya kai wulakanci, mace ce ma za ta ɗauko Qur'ani a hannun hagu ta kama a kotu. Gyaran na da yawa. Ya za yi mu gyara? Sai mun koma kasa, mun gino abin daga karkashi, mun fahimci addini, mun kuma san masana'o'i, komai muna ciki ana yi da mu, mun fahimci komai, sai mu gyara. Amma kawai sai mu koma mu zauna, kowa dan kasuwa ne, kowa babba ne a ofis, ba mai son ya wahala, za mu wahala ƙwarai. Lokaci.
Allah ya kawai, Allah ka tsare mana hankali mu, kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka sa mu fahimci addini na gaskiya, ka ba mu ikon bi. Amma wannan ko da sun ce addini suke, gaskiya ba addini ba, ya fita daga cikin tsari irin na addini, ya zama hauka gaba ɗaya. Su kansu ba su jin daɗin abin da suke yi. Allah ya kawai, Allah ya tsare.
Cewa Tonon asiri.
Tonon silili ba wanda ya ce abubuwan da ƙwarai wanda ba mu da su arewa, kuma ko da shi ana cewa arewa ta danne kudu da me.
Eh, ya faɗa ka
Ina zato ku bincika. Ina so suna neman komai da komai na inda aka federal government da permanent secretary da ban tabbata ba ga yadda yake abubuwan da ina so suna research.
Da yadda yake faɗa ba.
Komai. Za su zo su yi conference a arewa. To daɗin da ji irin Bala ya fara kama wannan hanya. Cewa ya fara jin arewa ɗin ya kamata ya kishe ta. Ga ma lafazin da ya nuna kenan cikin abin. Yes.
Ce za a taro a Kaduna ya
Za a yi taro a bisa saboda haka malamai ya kamata in kun ji abin sosai, ya kamata ku zo ku wani kuma ku aika da wani wanda zai je ba da bayani a wurin zai kyau. Ban san magana ba detail na ba sai da aka yi ba, amma dai da na ji maganar ina so akwai maganar